Sallallahu alaihi wasallam.
Dama shi Allah ba ka jin yana kama sunan manzon Allah sai a kirari. In ka ya kama sunan manzon Allah, zai girgiza wani girma ne na annabi, ko kuma zai yi wa annabi kirari, sai ka ji ya kama sunan annabi.
Gaskiya ne.
Sai ce Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana ina jaddada matsayin annabi, ka sani fa shi fa manzo ne. Sai ce wallazina ma'ahu, kaga waɗanda suke tare da shi, ma'anar sahabbai kenan. Ashidda'u, su masu tsanani ne alal kuffari, akan kafirai. Ruhama'u bainahum, ruhama'u Bainahum, masu rahama kuma a tsakaninsu.
Bainahum.
Idan kana ji ana ma bayanin irin jin kan da yake tsakanin sahabbai, kai sai ka ga anya zaka shiga aljanna. Wanda an zo ana jin kishi aka kawo ruwa, idan aka baka sai ka ce a'a, na kusa da ni ya fi ni buƙata. In aka baka sai ka ce wancan ya fi ni buƙata. A haka suka rinka mutuwa, a haka suka rinka mutuwa.
Maza.
Wayannan sahabban khulafa'ur rashidina guda huɗu na manzon Allah, waɗanda sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, an taɓa kawo wani kan akuya, sai ya ce akai wani ya fi ni buƙata. Aka kai mai shi ma ce akai wani ya fi ni buƙata. Suka ta yin haka sai da ta zagayo kan na farko sannan ya karɓa. Wa ka taɓa ji na haka in banda sahabban manzon Allah?
Babu.
Ruhama'u bainahum, Masu rahama ne a tsakaninsu.
Bainahum. Gaskiya ne.
Tarahum ruk'an sujudan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shaqahu fa'adahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu az-zarra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan duk kirarin sahabban manzon Allah.
Gaskiya ne wannan. Sallallahu alaihi wasallam.
To wata isa sai kaga Allah ya rantse da kofatan dokin sahabban manzon Allah, wanda duk abin da ka rantse da shi, tsananin ganin girman da kake masa ne sa ka rantse da shi.
Wannan haka yake.
Wai wannan irin ganin girma Allah yake wa sahabban manzon Allah? Ya rantse da kofatan dokin su, ina kuma ga dokin nasu, ina kuma ga su sahabban. To har wace hujja kake da ita da za ka yi kara aibu ga sahabban manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan uwa, ku mana afuwa, sakamakon lokaci bayanan suna da yawa, amma mu tara a shiri na gaba cikin alhar manzon Allah za mu yi cikakken bayani akan sahabban manzon Allah. Sannan za mu ja kunnen duk masu kare wani aibu da sahabban manzon Allah. Ka sani idan ka ƙi sahabban manzon Allah, to ba kai ba manzon Allah.
Wannan haka yake.
Kuma annabi ya ce cetonsa yana kan kowa sai wanda ya ƙi sahabban.
Gaskiya ne.
To sahabban annabi ba abun wasa ba ne. Sakamakon lokaci ma assalamu alaikum maulana Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. To malam, mun gode, Allah isaka da khaira. Allah kuma ya ƙara kusanci ga uban halitta, wato Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ku ci gaba da bibiyar channel namu mai suna Kabiru na Ma'aiki TV. Insha Allahu duk wani shirye-shirye da muke shiryawa za ku rinka ke samun su a cikin YouTube channel namu. Ku ci gaba da bibiyar mu. Mun gode, mun gode.